TV3 ko yana faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na fatawa. Shirin da ke amsa tambayoyinku da suke zuwa daga kafafe daban-daban, musamman na sada zumunta na zamani su WhatsApp da kuma SMS, domin malaman mu su muku ƙarin su muku fashin baki akan matsalolin da ke shige muku duhu, sawa'un ta ɓangaren hukunce-hukuncen ibada ko hukunce-hukuncen mu'amala ko sabbin matsaloli da suke faɗuwa a rayuwarmu ta yau da kullum, duba musu mahanga a shari'ar musulunci. Shirinmu na yau ya karɓi bakuncin Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar, babban limamin masallacin Alfurkan da ke Kano a tarayyar Najeriya, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano har yanzu a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ya masu kallo, kamar yadda aka saba, a karan farko za mu duba wasu daga cikin tambayoyinku da kuka turo a rubuce, kana daga bisani sai mu buɗe muku layi domin ku kira ku yi tambayoyinku baka da baka. Malam, tambayar farko da za mu buɗe da ita, mai tambaye ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, tambaya ta ita ce, shin wai dole mutum sai ya yi taƙayyudi ko kuma dole sai mutum ya kiyaye a kiran sallar anguwarsu wajen sahur da kuma wajen buɗe baki, ko kuma zai iya amfani da kiran sallah da ake sanyawa a gidan rediyo? Allah ya saka wa malam da alheri. Ya ce musamman wajen shan ruwa.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato wajibi ne mutum ya yi kardadon daidai wajen shan ruwa da wajen kame baki. Ana kame baki idan hasken alfijir ya hudo, ana shan ruwa idan rana, kaskon rana ya faɗi ƙasa, wato ya zamanto ba a ganin kaskonta ta faɗi, ba sai an ga duhu ba, ba sai kuma an ji masallatai sun yi kiran sallah ba. Saboda haka idan mutum yana cikin gari baya iya gane lokacin da waɗannan alamomi za su fito, to akwai lokuta da aka sanya a cikin kalandodi daban-daban. To sai ya tabbatar cewa agogonsa yana tafiya daidai, kuma ya rinka la'akari da lokutan da aka sa na cikin kalanda. Idan kuma har zai bi ladani wanda yake kiran sallah, to ya tabbatar ya auna wannan ladanin, ya auna shi, ya san cewar yana kiran sallah daidai lokacin kamar yadda aka yi lissafi aka faɗa a cikin kalanda. Wannan shine zai halatta masa ya taƙalidin ladani, dan in yana bin ladani taƙalidi yake, yana bin sa ne. Haka zalika in ma yana bin lokutan kalanda, shi ma taƙalidi din yake. To ya halatta a yi amfani da lokuta da aka tabbatar na lissafi dangane da lokacin sallah da wanda ya haɗa lokutan sahur da buɗe baki, a lokacin kama baki da buɗe baki. Don haka a ƙa'ida dai shine ya tabbatar in har zai bi ladan, to ya tabbatar ladanin da yake bi, wato lokacin da yake yin kiran sallah ya dace da lokacin da aka bayyana cewa shine lokacin da alfijir yake ketowa ko lokacin da rana take faɗuwa, lokacin da zai karya azuminsa. Lalle ya tabbatar da wannan.
Allah ya saka da alheri. A tambayar ta ga malam, neman shawara ne akan matsala ta zamantakewa. Wannan bayar ke cewa assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam, mijina ya ƙaurace mun tsawon shekara ɗaya, babu wata mu'amala tsakanina da shi, haka dai muke zaune. Idan na tambaye shi me ya faru sai ya ce ba na san laifina ba ne. Wani lokaci ko malam har abin ya kai ga ya mare ni. Daga Maman Ummi daga Jamhuriyar Nijar. Wace shawara malam zai bata akan wannan matsala da take ciki?
Eh to, tun da abin har ya kai haka, sai ta sanar da waliyanta. Saboda miji ba shi da iko, ba shi da haƙƙin ya ƙaurace ma iyalinsa sama da wata 4. Idan ya ƙaurace ma iyalinsa sama da wata 4, to lallai yana cikin saɓon Allah. Kuma in ya mutu a cikin wannan hali, ya mutu a cikin aikata kaba'ir, wanda bai tuba daga gare shi ba, wal iyadu billah. Zai haɗu da Allah akan da cewa ya mutu yana saɓon Allah bai tuba ba. Duk mutumin da ya mutu bai tuba yana cikin garari. Kuma ita a yayin da ya yi irin wannan, to alkali tana da haƙƙin ta kai gaban alkali in ya wuce wata 4. Alkali zai umarce shi ko dai ya dawo ya ci gaba da mu'amala da ita ko kuma ya sake ta. Idan bai dawo ya ci gaba da mu'amala da gare tare da ita ba, kuma ya ƙi sakinta dan saboda yana so ya cizguna mata, alkali zai iya mata saki.
Da kansa shi ya bata, shi ya sake ta. Saboda haka yanzu tunda ta shiga cikin wannan, bai kai a kai ga alkali ba, amma ya kai ta kai ga waliyanta don su yi masa magana. Irin wannan shiga cikin haƙƙin mata yana da haɗari. Babu zunubin da Allah Maɗaukakin Sarki yake gaggauta yin ukuba a kansa irin wato zunubin cutar bayan Allah, shiga cikin haƙƙin mutane. Albaghyu, a hadisin Tirmidhi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu zunubin da Allah yake gaggawar yin ukuba a kansa irin albaghyu wa qati'atur rahim, zalunci da kuma yankewar zumunci. To wannan abu wanda duk yayi ma matarsa irin wannan ya zalunce ta. Sannan kuma wai dan ya ce ba ta san abin da ta yi ba, wannan ba uzuri ba ne, ba hanzari ba ne. Ko me ta yi, iyakar damar da Allah ya bashi kan ya mata abu na horarwa wata 4 in zai kaurace mata. In ya wuce wata 4 to nan kuma ya shiga cikin saban Allah.
Na'am. Allah ya saka muku da alheri. Sai wani mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce yaushe ne ya kamata mace wadda jinin al'ada ya ɗauke mata ta yi wanka, daga zarar jinin ya ɗauke ko kuma bayan fitowan burawun ɗin ruwan nan lokacin za ta yi wanka?
Idan mace jininta ya ɗauke, to ba za ta yi gaggawar wanka ba sai ta ga alamar farin ruwa, ba brown ba ne. Brown ya nuna akwai sauran al'ada. Inda brown ne akwai sauran al'ada, ba za ta yi wanka ba. Dole sai ta ga fari. In ta sanya auduga ya fito da fari, to wannan shine isa matuƙa wajen alamar tsarki, lokacin ne za ta yi wanka. Idan kuma ba ta ganinsa, sai dai kawai ta ga jinin ya ɗauke, a ba za ta ga wani abu ya fito wannan mai kamar farfarin ba. To idan har ta ga lokacin sallah zai fita ba ta ga wannan farin ba, to sai ta yi amfani da ɗaukewar jinin. Wato ma'anar ɗaukewar jinin ƙeƙashewar gaban nata, babu wani abu, ta sanya auduga, auduga ta fito babu komai. To a lokacin nan sai in tana jin tsoron fitar lokaci, ko da farin ruwan bai zo ba, sai ta yi wanka. Wato ba za ta jira farin ruwa har wuni guda alal misali ba, za ta jira farin ruwa ne zuwa kusan fitar lokacin sallah. Shine kamar inda rana ne, ta jira zuwa a kusa da faduwar rana. In ta ga rana ta nema ta faɗi da mintuna da ɗan dama haka, ta ga bata ga farin ruwa ɗin ba, to sai ta yi amfani da wannan ɗaukewar jinin, ƙeƙashewar, sai ta yi wanka, ta yi sallah a zahar da la'asar.
Allah ya saka da alheri. Na'am, Allah ya saka da alheri. To a masu kallo, kar ku manta shirin yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan Africa TV3. Za ku iya kira domin ku yi tambayoyinku a kan layin mu wanda yake fitowa a gaban akwatin talabijin ɗin ko da yaushe. Lambar da za ku kira shirinmu na fatawa ita ce 09028888835. Ga wanda za su kira da ƙasashen waje kuma sai su sa 002349028888835. Sai mun ji daga gare ku. Amma nan kafin mu amsa wai farko, ga wata biyar Allah ita ma mai tambaya akan abin da ya shafi hukuncin jinin. Take ce assalamu alaikum malam, barka da dare, Allah ya karɓi ibadun da muke gabatarwa, amin, ya kuma gafarta mana baki ɗaya. Shin malam, zan iya yin amfani da maganin family planning domin jini ya daina zuba min? Yanzu haka na kai sati 18 yana zuba. Sannan ina roƙon addu'a wajen malam, Allah ya yi min wannan larura da dukkanin mace da take fama da irin wannan. Amma kafin mu amsa, ga wata akan layi. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa.
Wa alaikum salam.
Na'am, bismillah.
Na wuni malam.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Allah, ina da tambaya ne.
Na'am, mece ce tambaye ki?
To, a kan bayan malam, ya hukuncin macen da ta cire ciki har uku ba tare da mijinta ya sani ba?
Na'am.
Saboda baya wannan ɗin harkokinsa gaba ɗaya.
Wani laifi yake mata?
Gaskiya baya tare mata harkokinsa gaba ɗaya, shi ne ta cire har uku bai sani ba.
Sun kai ya yanayin watanninsu kafin ta cire?
Wani wata ɗaya, wani sati 2 haka.
Ok.
Kuma malam, da Allah ina da matsala, ina so a haɗa ni da malam.
To sai ki bar lamba ki a control insha Allah.
To shi kenan. Na gode.
To mun gode sosai, mun gode sosai. Insha Allah. Na'am. Malam, kafin wannan tambaya ta fito, ita wannan mai matsalar jini da ta nemi fatawa ta yin amfani da maganin family planning don ya tsaida mata wannan jini, wace fatawa za a
To ni ba likita ba ne.
Na'am.
Inda tunda wannan larura ce da ta zo mata, jini wata 18 ya ƙi tsayawa, ai rashin lafiya Sati 18.
Sati 18.
Ai rashin lafiya ne, sai ta je asibiti.
Na'am.
Ta je asibiti, maganin da likita ya bata sai ta yi amfani da shi. Sai ta yi amfani da maganin da likita ya bata domin ya tsayar da jinin.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri. Na'am. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina malam barka da zuwa.
Na'am, malam yana amsawa Alan Gubro.
Masha Allah, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, malam ina so da Allah a ja hankalin matasanmu musamman ma na Najeriya, lokacin gashi nan dai mun karanto zaɓuɓɓuka, a ja hankalin su da Allah kar a mana take zaune, kuma sannan kar su zagi shugabanni.
Na'am.
A daina zagin shugabanni gaskiya, saboda zagin shugabanni illa ne ke kawo mana a ƙasa. A ja hankalin matasa musamman ma ta shafuka sada zumunta, ana yawan zagin shugabanni da sauran batutuwa haka, a ja hankalin mutane da Allah.
To insha Allah, insha Allah. Sai dai ba mu ji sunan wanda muke magana da shi ba.
Kuna tare da Yakubu Bashir ne.
Na'am. To Malam Yakubu, daga wani gari? To wai Yakubu ta katse. Ya ce akwai zauna ta da tsaye ko ta da zaune tsaye na ya Hausa ce. Mutanen gabas ne malam.
Mutanen gabas ne.
Sosai. To malam, mai tambayar mu ta farko take cewa, ina ganin bari mu dan tsaye da layin haka, idan muka amsa wannan tambayoyi guda biyu sai mu sake buɗe layin. Take cewa mace ce ta zub da ciki har so uku ba tare da sanin mijinta ba, saboda kawai baya ba ta wasu ɓangare na kulawa, yanda kamar da yanda ina fahimci yanda take nufi, kamar ba ta samun wasu abubuwan da take so a wajen shi ta yi wannan aika-aikar. Amma kafin mu fara amsawa, ga wata tambaya ta shigo. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa na Africa TV3. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
To ina ganin mai bugo waya yana jin mu ta TV, ko zai rage sautin talabijin ɗinsa ya ji mu ta waya. Bayan mun kammala magana da shi sai ya ƙara sautin talabijin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To malam bismillah, ga dangane da wannan mai zub da ciki har su uku.
To wannan gaskiya ta aikata mummunan aiki, kaba'ir daga cikin kaba'irul dhunub. Zubar da ciki nau'i ne na kisan kai. Wanda duk ya zubar da ciki, ya sanya ciki ya yi bari, to ya yi kisan kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mace da ta doki cikin wata da suka yi rigima da ita, ta sa wannan macen cikinta ya zube, sai ya hukunci a kanta cewa sai ta biya diya ghurratu abdin aw ama, sai ta biya diya, wato shine ta danka bawa ko baiwa ya zuwa ga magadan wannan cikin. Saboda haka ita da ta yi zubar da ciki, a kowace daga cikin zubar da cikin nan da ta yi, wato akwai diya a kanta. Akwai diya a kanta ya zuwa ga magadan wannan cikin. Duk da ita ma magajiya ce, ba za a bata ba, saboda tunda ita ta sabbaba rasuwarsa, zubar da cikin. Amma mahaifinsa shine zai ɗauki kuɗin gabaki ɗaya, tunda shine kaɗai asibi. Sannan kuma
Malam, ita diya tana da yawa sosai.
Diyar ƙimar bawa.
Na'am.
Ƙimar bawa za a duba.
Na'am.
To ƙimar bawa yanzu gaskiya a cikin abubuwan da ake na lissafi ba a sanya wannan. Yawanci ana sanya ƙimar nisabi da ƙimar rubu'u dinarin wajen sadakin aure da ƙimar diya mutum ta ɗa hurri, ɗa ba wato ɗa ‘yantacce ko namiji ko mace, shine ake sanya a cikin lissafin.
ta
Amma ghurratu abdin aw ama, wato diya ta ƙimar bawa ko baiwa, To wannan har yanzu babu, la'alla abin da ya sa saboda yanzu babu bayi din, babu kasuwar bayi, ballantana a je a san nawa ake sayar da tsaka-tsakin bawa, wanda shine ya wajaba. To amma dai da sani cewa watakila da sanin cewa akwai wannan abin a haƙƙinta, sai dai idan su masu bibiyan jinin in sun yafe, kamar shi mahaifin kenan. To sannan kuma akwai kuma kafara a kanta saboda rai ne. A mazhabar Malik, wannan shine a bisa mafi inganci na ƙaulukan malamai guda biyu. Waɗansu malamai sun ce babu kafara, amma Malik rahmatullahi alaihi da shi da waɗansu malamai sun ce akwai kafara akan wanda ya zubar da ciki. Saboda haka waɗannan zubar da ciki da ta yi sau uku, akwai kafara uku a kanta. Sannan bugu da ƙari ta ha'inci mijinta, ta ha'inci mijinta, bai sani ba take zubar da ciki. Bayan kuma shi yana da haƙƙi tunda ɗansa ne, ɗansa ne. Don haka wannan abin da ta zo da shi, ta tuba ya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ta ba mu mijinta haƙuri akan irin abin da ta yi masa. In ta lallame shi, in ya yafe akan diya, to shikenan za ta ita diya dama haƙƙin na masu jini ne, kuma wanda yake da jini na wannan a cikin shine mahaifin mijinta. In ta lallame shi, in ya haƙuri, in ya haƙura ya ce to babu komai, to abin da kuma zai rage mata shine kafara.
Wannan kafara ta azumi kenan.
Ta azumi 60.
60 60.
60 har sau uku. Ai mutane suna wasa da sha'anin zubar da ciki.
Subhanallah, subhanallah. To Allah ya kare mu gaba.
Ko ba ita kaɗai za ta yi ba, da shi likitan da ya zubar da cikin.
O shi ma sai ya Tunda ya yi musharaka.
Shi ma sai ya yi. Ya yi musharaka a ciki. Kamar mutane ne, mutum 100 ne su haɗu su kashe mutum ɗaya, kowane daga cikinsu sai ya kafara.
To da rabawa za a yi 30?
A'a, kowa sai ya yi 60, kowa sai ya yi 60, saboda kowa daga cikinsu ya yi aika aika zubar da jini. Rai ai yana da kima ba kaɗan ba a wajen Yana da alfarma ƙwarai da gaske.
Akwai alfarma ta rai. Na'am malam, na'am malam. Malam Haris, kafin mu buɗe layi, ina jin Malam Yaqub daga Borno yake cewa malam ya ja hankalin matasa, musamman yanzu da zaɓe yake fuskantowa nan da ƙasa da shekara ɗaya, kada su yi abin da zai zama ta da zaune tsaye. Na biyu, malam ya ja hankali har yanzu akan abin da yake ganin yana yawo a social media na zagin shugabanni. A ja hankalin mutane, shi dai yana ganin kamar zagin shugabanni zai iya ja mana wata illa, amma dai malam ya ja hankali a kai.
To na farko, dangane da zaɓe da dangane da barinta da hankali a musamman wajen fuskantar zaɓe, wannan ya ayyana, musamman mu musulmi. Mu musulmi an nuna mana babu abin da ya fi irin zaman lafiya, babu abin da ya fi irin zaman lafiya. Allazi Allah ya ce ya goranta mana wato aminci, ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Shin ba sa gani ne mun sanya musu harami amintacce, mutane kuma ana kakkama su daga kewaye da su? To saboda haka ni'ima ce babba Allah yake goranta ma mazauna Makka, Quraish, kuma ya ce falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su bauta ma ubangijin wannan ɗaki wanda ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Saboda haka duk abin da zai kawo aminci manufa ce ta shari'a. Saboda haka abin da duk kuma zai ruguza aminci da kwanciyar hankali, abin da duk zai tada zaune tsaye, to cin karo ne da manufar shari'a. Domin abin da ake nema na gina ƙasa ba zai yiwu ban akwai tashin hankali. Muna ganin irin abin da ya faru a waɗansu ƙasashe, muna gani irin kwanan nan a Sudan irin abin da ya faru, muna ganin Syria, muna ganin Yemen, muna ganin Tunis inda aka zo aka yi duk wurare wanda yake an yi za a yi tada ga Libya da za a yi tada zaune tsaye, ba abin da yake tsinana ma al'umma. Dama kuma yawanci ana amfani, kuma samari ya kamata su zamanto su yi hattara da su ake amfani domin a ruguza ƙasa, saboda an san suna da nishaɗi, suna da kuzari, kuma ba su da tsoro, kuma mafi mumuni ma ba su da hangen nesa, ba su da hangen nesa, suna ganin kawai iyakar hancinsu ne, ba sa iya hango nesa.
Ya yau yanzu.
Yanzu yanzu abin da suke gani kenan, ba su da dogon tunani. Saboda haka ana amfani da su domin waɗansu da suke da wata manufa ya zamanto cewar sun cimma manufarsu ta hanyar su. Su ka kawai sun zamanto kamar wato ciyawa da ake ba saniya, A yi amfani da su su ƙare, ba wani abin kirki da za su tsinana. Waɗansu su ma sai dai ka ga wato ma abin takaici, sai dai a zo a kawo musu a matsayin tukwicinsu abubuwan maye, su za a kawo musu.
Na'am.
A bayan sun ruguza al'umma kuma a ruguza su, ya zamanto an rusa tunaninsu, an ɓata kwakwalwarsu, an ɓata abin nan, an ɓata rayuwarsu gabaki ɗaya.
Kai.
To don abu na ɓangare na biyu kuma batun miya yin mummunan addu'a ga shugabanni, wannan shi ma ya ci karo da addini, kuma yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu, ya bayyana mana cewa mafi sharrin wato shugabanninku su ne wanda kuke la'antar su suke la'antar ku.
Na'am. Na'am.
Su shugabanni kyakkyawar addu'a ake musu.
Na'am.
Imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa da na san ina da addu'a guda ɗaya mustajaba, da zan sanya ta ga shugaba ne.
Na'am.
Saboda in ne masa wannan, in duk wanda ma'ana Imam magana, ma'ana wannan magana ta Imam Ahmad, idan ya tabbatar addu'a ɗaya Allah zai karɓa, zai ce Allah ya karɓa addu'ar da za ta, in ya karɓe ta za ta gyara shugaba. Domin in shugaba ya gyaru, to addini zai gyaru, in al'umma gabaki ɗaya za ta gyaru.
Na'am.
To kaga mutane masu hangen nesa kenan, wanda suka san maslaha, suka san abin nasiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku zuciyar mumini ba ta kyamarsu.
Na'am.
Ku bauta ma Allah kada ku yi shirka tare da shi, da kuma ku yi riko da igiyar Allah kada ku rarraba, da kuma ku yi nasiha ga shugabanni.
Na'am. Na'am.
Dukkan mutumin da yake da imani na gaskiya, zuciyarsa ba za ta yi kyamar a ce yayi nasiha ga shugaba ba.
Na'am.
Saboda haka to shi kuma mummunan addu'a ga shugaba yana daga cikin rashin nasiha gare shi. Rashin nasiha gare shi ko baya cikin addini. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fara faɗa, ya ce addinun nasiha, shi addini nasiha ne. Sahabbai suka ce gawa? Ya ce lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Nasiha ne ga Allah da kuma littafinsa da manzanninsa da manzansa da kuma ga shugabannin musulmi da kuma gama garin musulmi. Kaga ya ambaci shugabannin musulmi. To yin nasiha ga shugabannin musulmi tabbas mummunan addu'a ba yin nasiha ba ce gare su, bal wato akasin yin nasiha ne ma ga gare su.
Na'am. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. To malam, bari mu sake dawowa cikin tambayoyi da aka turo mana a rubuce. Wannan baiwar Allah take cewa assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, amin. Allah kuma ya mai da malam gida lafiya.
Amin.
Malam, mutanen gidanmu ne abu kaɗan wanda bai kai ya kawo ba, sai a dinga yin magana marar daɗi ko a ɗauki zafi a dinga faɗa, wani lokaci har da yin zagi, ma'ana a shari'a, irin su kalmar su shege, ɗan iska da dai sauransu. Malam, gashi kuma ana cikin watan Ramadan, idan na musu magana akan su daina kamar na ce su ƙara ne. Ni dai fata na shine Allah ya sa su daina. To don Allah malam ya bani shawara wace hanya zan bi wajen yi musu wa'azi da zai sa su daina. Na gode, Allah mai da malam gida lafiya.
Eh to tunda suna wannan munkari, in an gaya musu ba sa ji, a wato shaidan ya yi musu, ya ribace su.
Na'am.
To sai ta faɗan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum an zage shi ko an yi idan mutum an zage shi ko an shiga cikin mutuncinsa a ranar azumi, ya ce Allahumma inni sa'im. To in ta ji su suna ta yin wannan, ta faɗa Allahumma inni sa'im, wataƙila ma sai su ɗauka kan cewa wata addu'a take musu.
Na'am.
Wannan ya sanya su shiga taitayinsu.
Sai ta yanzu, na'am malam.
Ai hanya ce wadda take za a kori shaidan. Ta ta faɗan Allahumma inni sa'im, Allah ni azumi nake yi, wato Allah kai ne shaida akan cewa ni na barranta daga abin da waɗannan suke yi.
Na'am. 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 Allah ya saka da alheri. To masu kallo, insha Allah za mu sake buɗe muku layi domin shigowa ku yi tambayoyinku, amma kafin waya ta fara shigowa, wata mai tambaya da take cewa assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi da fatan an sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce, idan mutum ya yi rantsuwa sai ya ga aikata abin da ya rantse, ya ga aikata abinci ne alheri, to malam zai yi kafara ne ko kuma shikenan?
Eh, zai yi kafara. Wannan shine nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha falyati alladhi huwa khair wal yukaffir an yaminihi. Duk wanda ya rantsuwa akan wani abu, to sai ya ga kishiyarsa shine ya fi alheri, to ya je ya aikata abin da shine mafi alheri din, sannan ya kafara ga rantsuwarsa. In cewa yayi ba zai yi wannan abun ba, kuma sai ya ga kan cewa yin shine ya fi alheri, to ya je ya yi wannan abun, sannan kuma ya kafara akan wannan rantsuwar. In kuma ya ce sai ya yi abu kaza, sai kuma ya bayyana gare shi barin wannan abun shine ya fi alheri, to ya bar shi. Kar ya ce ai na rantse cewa sai na yi. A'a, sai ya bar wannan abin da ya ce zai yi, in ya so ya yi kafara akan abin da ya ce din ba zai yi din ba.
Allah ya saka da alheri. Na'am. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa na Africa TV.
Malam, na gajiya.
Alhamdulillah, ba gajiya.
Ina da tambaya ne ma.
To bismillah, ya tambayar ki.
Hello?
Mecece tambayar ki? Bismillah.
Tambaya na ita ce, malam, ina so in yi tambaya ne akan mai gida.
Na'am.
Ya kasance matafiyi ne.
To wayar wannan biyar Allah ta katse, za ta sake, da fatan za ta sake lalubo mu don ta yi tambayar ta. Amma kafin ta shigo, malam, wannan cewa take assalamu alaikum, ko cewa yake, bai bayyana wane ne mai tambaya ba, mace ce. Ta assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Tambaya ta ita ce malam, idan namiji ya ƙara aure, in budurwa ce kwana nawa ya kamata ya yi a wurinta, idan kuma bazawara ce kwana nawa ya kamata nan ma ya yi a wajenta? Amma kafin mu fara ba da amsa, akwai waya akan layi. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To bismillah.
Ina wa malam barka da shan ruwa.
Yawa, barka ka dai.
Tambaya na ne da Allah, in misali in mace mijinta ya rasu, za ta iya mishi kamar sadakatu jariya, kamar irin su tonon rijiya ko masallaci haka, ko in ta tafi umara ta yi mishi umaran ma haka, za ta iya yin wa'annan abubuwan? Dan na ji ana cewa wai addu'a kawai ko kuma irin sadaka jariya wai kawai na ɗa ne da zai wa mahaifinsa.
Ba matsala, tun da tambayar ta fito, a bar wancan sauran zantukan da aka ji, sai a ji mai malam zai ce insha Allah. A saurari malam sai a ji shi mai zai ce. Muna godiya sosai. Na'am. Na malam, wannan mai tambaya akan mai sabon aure, mai auren budurwa ko bazawara, kwana nawa zai yi kafin?
Eh, wannan ai nassin hadisi ya bayyana cewa ga budurwa kwana 7.
Na'am.
Sannan kuma ga bazawara kwana 3. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Ummu Salama, ya zauna a wajenta kwana 3. Sannan ya ci gaba da raba kwana, da zai bar wajenta ya ce in kin so in cika miki kwana 7, amma in ne miki kwana 7 to sauran mata na ma sai ne musu kwana 7.
Na'am.
To kaga wannan ya bayyana wannan hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya bayyana shi.
Na'am. Ta Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa.
Assalamu alaikum salam alaikum, ina wuni, na gajiya.
Ba gajiya Malam Suleiman, ya dogon lokaci.
Lafiya kalau wallahi, ina kira bayan kwana biyu ba ta shigowa.
Allah sarki, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ina wa malam fatan alkhairi.
Da malam yana amsawa.
Gaskiya Malam Umar, Dr. Bashir Aliyu da Sheikh Abdullah Abdullah, gaskiya malaman nan guda biyu ina bala'in san su. Da wallahi wani lokaci ana yawan mafarkin su wallahi na alkhairi.
Na Hausa yan Jos ce, sai an mata gyara.
Ina bala'in san sosai wallahi.
Aka cire bala'in
Shi ma da kalmar bala'in ce, ka san ko Hausawan Jos wajen Fulanin Bauchi da Fulanin Gombe kuke koyan Hausa. Malam Amar, ba da kai nake ba, to sai ka ce kana matuƙar son su ko matuƙar ƙaunar su.
Yawwa, ina matuƙar son su sosai sosai wallahi. Ai yawan mafarkin su nake na alkhairi wallahi.
Allahu akbar.
Allah ya kara musu lafiya.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Muna godiya sosai.
Mana tambaya na shine, idan aka haifi yaro haka, wani kiran sallan da ake mai a kunne, shin ya halatta?
Okay. To
Sai tambaya ta ƙarshe kuma tambaya ta guda biyu ne.
Na'am.
Malam Umar, me hukuncin wanda Abin da yake yi kamar da cewa kamar yana harkar bokan siyasa. To sai in ya zo yana raba abubuwa, kamar misali da azumin nan. Shin ya halatta mutane su karɓi wannan abun nan?
Kamar abin buɗe baki ke ba mutane ko wata kyauta haka?
Kamar irin abinci haka yake rarraba mutane. Amma inda yake samun kuɗin ta wajen bokanci ne haka.
Eh, to shi wannan Bari tambayar taka ta samu ya a shi ma wannan cikin kayan bokancin ne ko kuma dai infaki yake yi na azumi?
mutane su karɓa.
Ba hanyar neman kuɗin ba, ba hanyar neman kuɗin.
Eh, gaskiya. Abubuwa.
Dan saurare ni Malam Suleiman, wani lokaci masu yin bokancin aljani zai sa a yanka mai farar kaza da bata da dogon baki, don haka shi mai sai da kaza in an je shi ma sai ya cire bakin jikinta. To irin wannan sai ya ɗauki kaza ya ba mutum ko kuma dai
A'a.
To shi
Ba wai haka ba. Idan misali yanzu ya haka kubanci ya samu kuɗi.
Na'am.
Aka ba shi kuɗi. Da wannan kuɗin ne zai siyo abinci sai ya rarraba wa mutane haka.
Na'am.
Shin ya halatta mutane su karɓi wannan abincin nan da ya ba su?
To Insha Allah zaka ji fatawan malam Amin, mun gode sosai, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Ya tashi lafiya.
To ya insha Allah. To yana ganin wasu a mana haƙuri kuma za mu sake kulla layi inda dama a sake buɗe shi ko tambaya biyu su shigo, in babu dama kuma ma sauraron lokaci. Malam mai tambaya ta farko kafin Suleiman take cewa shin mace ta samu ta iya wa mijinta sadakatul jariya na wani sadaka mai gudana na wani abu, ko tonar rijiya ko gina masallaci, ko kuma in ta samu damar zuwa umara shi ma ta mai umara, ko kuma ba ta da wannan sadaka, wannan sadaka tana tsayawa ne kan ɗa da mahaifi kaɗai?
Abin da yake shine ingantacciyar magana, mace tana da ikon ta yi sadaka ga mijinta da kowace irin sadaka ce, sawa'un sadaka wadda take a wato mustahalaka wadda za a yi ta lokaci ɗaya ta ƙare, ko kuma sadaka wadda take jariya wadda take gudana. Domin wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan da mamaci yake amfana da shi idan an yi masa. Sadaka tana daga cikin waɗannan ayyukan. Dalili kuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya, kuma layya nau'i ce ta sadaka. Ya yanka rago ɗaya, ya yanka na biyu, yake cewa wannan ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne da iyalansa da kuma duk wanda bai yi layya ba daga cikin muminai. Wanda ba su yi layya ba daga cikin muminai ya haɗa waɗanda suke matattu da wanda suke rayayyu da wanda ma daga baya za a haife su. To wannan ya nuna cewa ya halatta kai a yi sadaka ga wani wanda yake ajinabi gare ka, ga wani wanda yake ajinabi. To idan mutum wato sadaka ga wanda yake ba ɗa ba ga uba ta tabbata da wannan hadisin. To wannan shine madogaran malamai da suka ce a mamaci zai amfanu da sadaka da aka yi masa, da wani musulmi ya yi masa, kamar yadda yake amfanuwa da addu'a, kuma kamar yadda yake amfanuwa da idan aka yi masa wato umra ko aka yi masa hajji. Kuma wannan bai taƙaita kawai akan ɗansa ba, domin akwai hadisin Ibn Abbas, ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana cewa labbaika an Shubruma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai wane ne Shubruma ne? Sai ya ce akhun li aw qaribun li, dan uwana ne ko makusanci na ne na zumunci. Sai ya ce a hajjajta an nafsik, ka yi ma kanka hajji? Ya ce la. Sai ya ce hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, kai ma kanka hajji sannan kai ma Shubruma hajji. To kaga bai ce mahaifinsa ba ne Shubruma, cewa ya akhun li aw qaribun li, dan uwana ko makusanci na na zumunci. To idan ya halatta ga wanda ba ɗa ba ya yi ibadar hajji ga wato wanda ya rasu, kuma wannan ibadar ta kai masa da wannan nassin hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abin da zai hana ya masa sadaka ma ladan ya kai masa. Saboda haka wannan kaulin da yake cewa sai ɗa ne kawai zai yi, akwai kaulin na waɗansu na malaman mazhabar Shafi'iyya, amma kauli ne mai rauni. Sauran malamai ba akan wannan mazhabar suke ba, musamman mazhabar Malik da mazhabar Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alal jami'.
Amin ya rabbal alamin, Allah saka da alheri. Malam, wannan ke tambaya kiran sallan da ake ma jaririyan an haife shi a hukuncin sai yake a musulunci?
Hadisin da ya zo bai inganta ba, amma kuma wato idan malamai suka yi aiki da hadisi ko da mai rauni ne, to wannan alama ce ta cewa hadisin yana da asali.
To malamai musamman na tabi'ai sun bibiyi akan yin aiki da wannan hadisin cewa ana yi ma yaro kiran sallah a kunnen dama, a yi masa iqama a kunnen hagu, kamar yadda aka ruwaito daga waɗansu daga cikin magabata. Malik ya ambace shi a cikin Almuwatta da kuma a cikin Almudawwana. Saboda haka babu laifi a yi wannan, ya samo asali daga ayyukan sahabbai. Hadisi idan malamai suka karɓe shi da ƙabuli, to sai a yi aiki da shi.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Tambaye shi ta ƙarshe yake cewa malam, mutumin da an san sana'a shi tsafe-tsafe ne ko bokanci, kuma sai gashi kwatsam a cikin wannan wata na azumi yana yin infaki, yana cire wani abu na dukiyarsa yana ciyar da mutane, za a karɓi wannan ciyarwar da yake yi ko kuma mutane su ban mai kayan shi?
A alwajib ba za a yi ba, ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba, saboda wajibi akan irin wannan a ƙaurace masa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin dukiya wadda take ta haram hulwanul kahin, wato dukiyar da ake ba ma ka, wato ladan da ake ba ma boka akan bokancin da ya yi, wannan dukiya, wannan khabith ne. Ya ce samanul kalbi khabith wa maharul baghi khabith wa hulwanul kahin khabith, wato dukiyar kare haramun ce, dukiyar da aka sai kare da ita haramun, da wato da aka sayar da kare da ita, da kuma ladan da ake ba ma mace mai yin karuwanci shi ma haramun ne, da kuma ladan da ake ba ma mai yin bokanci shi ma duk wato dauɗa ne, khabith ne, ba shi da tsarki. A wataran wani mutum ya kawo ma Sayyidina Abubakar abinci ya ci, sai ya ce masa, kaga ko wannan abincin wataran tun a jahiliya wato na yi bokanci, na yi ma wani bokanci, na gaya masa, ya zo na gaya masa wani abu akan abin da zai same shi, shine bai bani ladan ba, sai yanzu muka haɗu da shi sai ya bani ladan, shine na siyo na baka, a shine ni ma na baka daga cikin abincin da na siya. Sai Sayyidina Abubakar ya sa bakin, ya sa hannunsa a cikin maƙogwaronsa ya ƙaƙaro amai, ya amayar da abin da ya ci. Saboda haka wanda yake cikin irin wannan in ya ba wa mutane ya kamata a faɗakar da mutane kar a ci dukiyar wannan. Kuma wannan abin da zai mana maganin wannan bala'in kenan da yake cikin al'umma, bala'in da bokaye suka kawo mana da matsafa a cikin wannan al'umma tamu ya fice iyaka. Kuma lallai a irin wannan matakin da za a ɗauka na ƙaurace musu da rashin mu'amala tare da su, da ƙaurace ma abin da ke hannunsu, yana daga cikin abin da wato zai rage mana wannan barna, kuma ya bayyana su a kowa, al'umma ta gane su akan cewa su mabarnata ne.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Tambayar mu ta ƙarshe malam take cewa, ko ta kusa da ƙarshe, me hukuncin matar da take fita ba tare da izinin mijinta ba?
Yadda matar da ta fita ba tare da izinin mijinta ba ta saba ma mijinta, in kuma ta saba ma mijinta ta saba ma Allah. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan matar ku ta nemi izinin ku za ta tafi masallaci to ku ba ta izini. To wannan ya nuna kan cewa mace in za ta fita sai ta nemi izinin miji. Allahumma illa idan mijin ya ba ta izini, abin da ake cewa blanket approval, wato ya ba ta izini na ya sakan mata cewa duk inda zaki je na san ba kaidi ki iya zuwa, amma dai ko ya ce mata ki rinka sanar da ni, ko da ta text ne ko ta waya, ko kuma in kin je wato ba sai kin nemi izini ba. In ya bata wannan izini, ya shine izini mutlaqi, izini wanda bai kayyade ba, to in ya mata wannan babu laifi ta fita, amma in ba da izininsa ba in ta fita ta saba ma Allah.
Na'am. Allah ya saka da sai tambaya ta ƙarshe, in tambaya ta fito take ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, ya hukuncin uban da bai yi wa mahaifiyarsa, ina jin wani abu na rubutun ya faɗi kamar suna ganin ya aurar da yarsa ne ga wanda mahaifiyarsa ba ta so, shi mahaifin yar, shi ne suke tambaya yaya hukuncin.
Eh to uba gaskiya shine yake da haƙƙin walicci akan yarsa. Shine yake da haƙƙin walinci akan yarsa, shine ya san maslahatta. Ba a ba ma uwarsa, ba a ba ma uwa haƙƙin walicci ba, sawa'un uwar yarinya ko uwar mahaifin yarinya, ba su da, ba hurumin su ba ne.
Su kakanni matsayin su bai kai na uba ba inda yana nan da
Har ma uwar yarinya ita ma ba ta da wannan haƙƙin. Duk mace ba ta da haƙƙin aurar da yarinya. Haƙƙin walici haƙƙi ne na uba da kuma dangin maza, dangin uba su ne suke da haƙƙi. Uba ko ɗa Ko ƙani ko wa ko baffa ko ɗan ƙani ko ɗan wa ko ɗan baffa, su ne suke da haƙƙi, asibai wanda in an yi rasuwa suke tattara dukiya su ci bayan an rarraba ma kowa abin da Allah ya ce a bashi.
Na'am. Mm.
To wannan su ne suke da haƙƙi. To sai dai shi a matsayinsa na kan cewar mahaifiyarsa ita ma tana da haƙƙi a kansa.
Mm.
Idan ba ta son mutumin da ya zaɓa, to dole ne haƙƙinsa ne ƙoƙari ya yardar da mahaifiyar ta dukkan matakai da zai ɗauka.
Mm.
In ya san maslaha tana cikin aurarwa ga wannan, to maslaha zai bi.
Na'am.
To amma kuma ya ƙoƙari ya gamsar da mahaifiyar a kada ya saba mata, domin saba mata zai janyo masa fushinta, kuma fushinta zai janyo masa fushin Allah.
Na'am. Na'am.
To sai ya ɗauki matakai wanda yake zai sanya ta ta amince, amma haƙƙinsa shi haƙƙi na wanda zai aurar wannan haƙƙinsa ne.
Na'am.
Ba zai ce dole sai ya yi ma mahaifiyarsa ɗa'a a nan wajen ba.
Na'am.
Idan ya zamanto abin da ta nema a yi ba shine maslaha ba. Alal misali, manema sun yi ta zuwa, yarinya ana ta cewa a'a, wannan ya fito a ce a'a, wannan ya fito a ce a'a.
Na'am. Na'am.
Ta samu miji kuma za a ɗaura mata aure, kuma a ce mahaifiyar kakarta ta ce a'a, shi kuma ya ce to ai baya so ya saba ma mahaifiyarsa, kuma gashi yarinya za ta cutu.
Mm. Na'am.
To wannan in ya ƙyale akan wannan bai zamanto waliyin kirki ba, domin waliyi shine wanda yake duba maslahar abar waliccinsa.
Mm.
To abin da ya rage tsakaninsa da mahaifiyarsa, ya ƙoƙari ya gyara tsakani, ya gamsar da ita ta hanyoyi daban-daban wanda zai bi, wanda zai sa ta amince.
Na'am. Na'am.
Allahumma illa idan kin da take yi na wannan auren ta wata fuska ce wadda shari'a ta yadda da ita.
Na'am. Mm. Ta yadda, na'am.
Kamar ta tabbatar kan cewa wannan wanda za a bata din ba mutumin kirki ba ne, ko kuma a cikwai wani abu wanda yake shari'a ba ta yadda da shi ba a kansa.
Ba mutumin kirki ba ne. Mm. Mm.
Kamar alal misali, idan ita ta san kan cewar bai halatta ga ita 'yar ba saboda kasancewar alal misali sun sha nono tare.
Na'am, na'am.
To in ta bayyana irin fuska wadda shari'a ta zo da ita, to wajibi ne sai ya mata da'a, ƙari da wajabcin da'a ga mahaifiya wanda yake haƙƙi ne a kansa.
Na'am. Allah ya saka da alheri. To da yake sun dan ƙara mana 'yan mintuna, bari mu saka tambaya ɗaya. Wannan mai tambaya ke ce, assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Malam, tambaya ta shine ni da abokanai na muka haɗa kuɗi nake mana kasuwanci da shi, kuɗin namu yanzu ya kai 2,100,000. Abin da aka samu sai mu raba na riba. Shin za mu cire zakka ne? Kuma idan za mu cire, yaushe ne za mu cire? Sannan kuma nawa ne hisabin zakkar? Wai nawa ne nisabin zakkar?
To bari mu fara da na ƙarshe. Nisabin zakka yanzu 2,198,000, kamar yadda ɗan uwa Malam Salihu yake lissafin a zakka duk sati yake turawa.
Na'am. Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan sati abin da yake na 2,198,000 shine nisabi.
Amin, amin. Na'am.
To amma dangane da zakka ta dukiya, idan mutane suka haɗa kuɗi suna yin kasuwanci, zakka ba za ta hau kan kuɗin ba sai idan nasibin kowa ya kai nisabi.
Mm. Na'am. Mm.
Idan ka san kowa ya kai nisabi shine za a fitar da zakka.
Na'am.
Nan yana daga cikin inda zakkar kuɗi ta sha bamban da zakkar dabbobi.
Zakka ka, na'am.
Zakkar dabbobi, idan mutane suka haɗa dabbobinsu, daga dabbobin in suka haɗu sun kai nisabi, ko da na ɗaiɗaikunsu bai kai nisabi ba, sai an fitar da zakka.
Mm. Na'am.
Saboda haka kamar idan mutane uku suka haɗu suna da awaki guda suna da awaki guda 40, wannan yana da 20, wannan yana da 10, wannan yana da 10.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kaga kowanne daga cikinsu bai kai nisabi ba, amma aka haɗa ga baki ɗaya 40 ya kai nisabi, to sai sun fitar da akuya ɗaya, sai su fitar da akuya ɗaya, sai kimar ta sarba a tsakankaninsu.
Bai kai nisabi ba ƙwarai. Mm. Mm.
Mai 20 ya biya rabi, mai masu goma goma su biya ɗaya rabi ɗin, su biya kwata kwata.
Na'am. Rabin kuɗi mai kwata-kwata, na'am. Mm.
To a ta dukiya ba haka take ba. Da dukiya sai idan nasibin kowa ya kai nisabi.
Na'am. Mm.
Yanzu kaga abin da suke da shi ga baki ɗaya 2,100,000, a kaddara ma ya kai 2,200,000, ya kai nisabi.
Na'am.
To amma kaga kason kowa bai kai nisabi ba.
Mm. Na'am.
In a ce su su huɗu ne, kaga kowa yana da 520,000, yana 500,000 da yana da 550,000, shine nasibin kowa.
Mm. Mm. Na'am. Ɗari, na'am. Mm. Na'am.
To 550,000 bai kai nisabi ba, saboda haka babu zakka a kansu.
Na'am, na'am. Na'am, to malam.
Sai idan kuɗin sun kai yanda idan rabon kason kowa a cikin kuɗin ya kai nisabi,
A ce in su huɗu ne malam, kuɗin ya kai kamar miliyan 8 da dubu ɗari tara ko da wani abu ko miliyan 9.
miliyan 8 yawwa, to shine zakka za ta hau kan kuɗin. Sai kafin su raba Sai su fitar da zakka ga baki ɗaya.
Na'am, to malam
aka tashi rabawa, kowa sai a biya nasibinsa.
Na'am, okay, kowa sai a biya nasibinsa.
Eh, yanzu a ce kuɗin gabaki ɗaya miliyan 10 ne. To haga miliyan 10, zakkar da za a fitar a miliyan 10 shine 250,000. In aka biya 250,000, to sai a gani idan nasibin kowa daidai wa daida ne, sai a raba 250 ɗin nan kashi huɗu, in su huɗu ne, kowa a ɗauki daidai wa daida. In kuma wani ya fi wani, to a yanda nasibinsu yake, ratio za a yi, sai a gani wanda yake da rabi sai ya biya rabi, wanda yake da kwata ya biya kwata. Haka za a yi.
Allah ya saka da to mala, idan haɗuwa suka yi noma fa, ta kuma yanayin zakkar noma?
Ita zakkan noma, ita ai zakkan noma akan abin da aka noma ne.
Na'am, nan kuma
Ana nomawa daga ya kai nisabi, in dai ya kai wusuki 5, in ya kai wusuki 5, wato a kwano 360, to za a fitar masa da zakka gabaki ɗaya za a fitar, sannan a raba shi ma nan wajen.
Ok, kafin su masu noman su raba.
Kafin masu noman su raba, sai an fara fitar da zakka.
Allahu akbar, na'am. Allah ya saka da alheri. To mala, kusan a nan za mu dasa aya, sai kuma filin fatawa na gaba. Akwai baiwar Allah da ta nemi addu'a wadda ta yi maganar jini, aka ce mata ta samu likita ya bata magani. Ta nemi addu'a na Allah ya yi wannan Amin ya rabbal alamin.
To Allah ya yi mata. Da duk masu irin wannan mushkila su ma Allah ya yi musu.
Amin, amin.
Masu larura Allah ya yi musu. Akwai masu larura iri-iri da suke neman addu'a. To a cikin wannan wata mai albarka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yaye musu laruransu, ya yaye mana gabaki ɗaya, kuma Allah ya samu a cikin wannan watan cikin masu rabo.
Amin ya rabbal alamin. Allah saka da alheri.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam.
Amin ya rabbal alamin. A madadin shi malamin mu Shek Dr. Bashir Aliyu Umar, babban limamin masallacin Alfurqan da ya kasance da mu a wannan fili na fatawa, sai abokan aiki da suka hada da Zakariya Thani da ke ɗaukan hoto, sai kuma Abdullahi Umar da ke sada ni da ku ta wayar tarho, Aliyu Muhammad Ibrahim da ke sada mu da ku ta kafafen sada zumunta, musamman shafinmu na Facebook kai tsaye, sai kuma Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin, ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.